Duk ko kai wane ne a cikin Arewa, ko kai ma mai kuɗi ne, ko kai ma ɓarawon gwamnati ne, ƙarya kake, hankalinka ba a kwance yake ba. Dan ta farkon farawa ma, ba yanda za a yi kana zalunta al'umma Allah ya baka kwanciyar hankali. Wallahi ƙarya kake. Kullum kana ganin su a firgice, kullum suna tsorace. Kuma idan ƙasar tana zaune lafiya, me isa kullum kun kwashi kuɗaɗen al'umma ku za ku kai Ingila, ku kai America, ku kai Dubai, ku kai ina, ku sai gidaje, kuna yawo a titin hankalin ku kwance? In kun isa, kuma ku zo ku yawo a ƙasar Najeriya mana, ku ce mana hankalin ku a kwance. Ai ba ku isa ba. To saboda haka, su masu mulkin ƙasar nan, su azzaluman ƙasar nan, ya kamata shi talakan Arewa ya gane a tsakaninsu ba Krista, ba Musulmi, ba Bahaushe, ba Bafulatani, kansa a haɗe ike. Yanzu idan kuka duba print out da suka bayar na campaign team ɗin Tinubu, gabaki ɗayansu, da Musulmin da Kristan ɗin da ɗan Arewan da ɗan Kudun, da wanda ake cin zarafin ƙasarsa, da wanda bai isa ma ya je local government ɗinsu ba, yau duk sun haɗu kansu ɗaya, aƙidarsu ɗaya. To amma kai, saboda an raina ka, saboda an ƙwace ilimi daga gare ka, saboda sun mai da mu kamar dabbobi, wai sai ake haɗa mu rigima, wai kuma mu ɗin sai muka yadda cewar akwai bambanci tsakanin Musulmi da Kirista, wai akwai bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani, wai akwai bambanci tsakanin Babarbare da wanda yake ba Babarbare ba. Wannan abun an ƙirƙiro shi ne don in ba a raba kanku ba, idan ba a karkatar da hankalinku ya zuwa gaba a tsakaninku ko 'yan kallon bal ba. Yes, 'yan kallon bal aka mai da shi. Ɗan bal bai san da zaman ka ba, amma ka tashi kana kashe kanka akan shi. In ya samu kuɗinsa, kwabo ba zai baka ba, amma akan kallonsa sai ku kashe kanku. To akwai rashin hankalin da ya wuce wannan? Akwai rashin hankalin da ya wuce wannan? Dukkaninku kasuwa ɗaya za ku je. Ba za a ce a'a, ga kuɗin man Musulmi ko kuɗin man Kiristan ba. Ba za a ce ga yanda za ka sai abinci a kasuwa ba wadda ta sha bambanci da wanda maƙocinka zai ɗauka ba. Amma kuna ta kashe kanku akan azzaluman da suka ɗora muku wannan. Idan aka ba da appointment na gwamnati, abin da kake fara duba ka gani, ɗan gari na ne, Musulmi ne, Kiristan ne kai? To da ya maka me? Da ya maka me? Wani sauƙi ya kawo maka na rayuwa? Hakkinka ne, dukiyarka ce, kuɗinka ne. Ba a mulki a duk duniya sai dan al'ummar ƙasar. To a matsayinka na ɗan ƙasa, a matsayinka wanda dukiyar da aka fito daga ƙarƙashin ƙasarka taka ce, me aka yi maka da za ka je kana kashe kanka akan wanda yake zaluntar ka? Akwai sakarcin da ya wuce wannan? To mu aƙidanmu a wannan ƙungiyar shine mu wayar da kan al'umma, su ma san menene hakkinsu, su ma san darajar kansu, su gane cewar ni ban zaɓi in zama Bakanuwa ba, ni ban zaɓi iyayena ba, ban ma zaɓi addinina ba. To rigimar ta mecece? Da wa kake rigima? Da wanda i baka wannan daman? Mu ba mu zaɓi mu zama 'yan Arewa ba, wannan zaɓi ne da Ubangiji ya mana. To idan ana rigimar, da wa kake? Kai baka zaɓi ka zama Bafulatani ba, kai ba kai ka zaɓi ka zama Bahaushe ba, Allah ne ya zaɓar maka. To da wa kake rigima? Magana ta biyu da zan yi Ita ce muhim. Kashi 75 daga cikin al'umma Arewa matasa ne. Matasa ne. Kafin in faɗa muku ko menene matashi, ya kamata ku gane duk ƙasar duniya ana auna ta ne da darajar matasanta. Idan matasa a kowace ƙasa suka zama 'yan banga, suka zama bandits, suna cikin talauci, suka zama 'yan ƙwaya, to ƙasan nan wulaƙantacciyar ƙasa ce. To saboda haka su matasa ya kamata su gane a duk ƙasar duniya, Allah da ya halicci ɗan adam, a lokacin da kuke matasa, a lokacin Allah ya baku kuzari, energy. Idan za a tafi soja, da wa ake tafiya? Da irin mu ake tafiya? Da matasa ake tafiya. Idan kuka ga an juya duk duniya, matashi ne, matasa ne suke canza gwamnati duk duniya. A tarihin duniya, ku duba ko ga annabawa, magoya bayansu mafi yawansu za ku ga matasa ne. To su ne energy ɗin, su ne kuma kamar uranium kuke. Uranium idan ka so sai kai makamin ƙare dangi da shi, idan kuma ka so sai ka ba da wutar lantarki, masana'antu su bunƙasa, tattalin arziki ya bunƙasa. To ku matasa uranium ne. To amma a yanzu matasan Najeriya an mai da ku bomb, makamin ƙare dangi. Saboda duk wani bandit da za ka gani, duk wani kidnapper da za ka gani, idan ɗan INEC ne za ku ga matashi ne. Idan ɗan sanda ne da za a fitar da shi ko soja, za ku ga matasa ne. To jama'a, kun taɓa yi wa kanku nasiha? Kun taɓa cewa menene darajata, menene iko na? Duk maganan nan da ake da su Sardauna, an kashe Sardauna yana da shekara 56. Kuma ku gane ya fara kama madafun iko shekara 20 kafin a kashe shi yana da shekara 56. So ku yi lissafi, yana matashin sai. Gowon da ya shekara 9 yana mulkin Najeriya, yana da shekara 28 aka mai da shi shugaban ƙasar Najeriya. Amma kai har yanzu shekara 40, 50, wai kana kiran kanka matashi. Me ya same ku? Wai har yanzu kuna neman shugabanni. Wa zai shugabance ku? Ba za ku shugabanci kanku ba, ku san darajar kanku ba. Murtala an kashe shi yana da shekara 36. Da yaushe ya fara? Me ya same ku? Ba za ka zama jarumi ba sai ka yadda kai mutum ne, kai ka isa. Ba za ka yi shugabanci ba sai ka yadda kai shugaba ne. Ni ba wanda ya naɗa ni. Abubuwa da yawa a rayuwa sukan tashi su sa dole ka ja ragama, dole ka ce a'a, abin nan fa ya isa. Ni ubana ɗan NEPU ne. Na tashi kullum tun da na san ubana a cikin gwagwarmaya na same shi, a haka aka haife ni. Na tashi kullum ina ganin ubana an kai shi kurkuku. Ubana attajiri ne. Ubana bai taɓa aikin gwamnati ba, ni ma kuma ban taɓa yi ba. To amma maganar ita ce, a lokacin sun ce ba su yarda da mulkin Bature ba, ba su yarda da kama karya na sarakuna ba, waɗanda da su aka haɗa kai ake mulkar ɗan Arewa. Abin da suka yi kenan. In ba dan sun yi wannan gwagwarmaya ba, mu ɗin nan duka 'ya'yan talakawa, wallahi ba mu isa mu yi magana nan da muke yau ba. To sai wani ya sai da ya salwantar da rayuwarsa, sannan fa wasu za a samu sa'ida. Duk wani wanda yake cewa kada a yi gwagwarmaya, a bi shugabanni, Ina jin wasu malaman suna faɗa, wai bin shugaba bin Allah. Sai na ce to, ni dai na san Allah ya haramta wa kansa ma zalunci, ya kuma haramta zalunci a tsakanin abin da ya bayinsa. Kuma ban taɓa ganin wannan annabi da ya zo duniya da Allah ya turo ba. Misali, manya-manyan annabawa da muka sani, Nuhu alaihi salam, Musa alaihi salam, Isa alaihi salam, Musa alaihi salam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku faɗa min ɗaya daga cikinsu wanda ba gwamnati ya yaƙa ba. A faɗa min. Gwamnatin nan kuma ba shugabanni ba ne? To, duk mu mun sani Allah ne ya ce mana ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku. To ba Najatu kaɗai aka ɗora ba. Sai ka tambayi kanka, kai me kai dan ka gyara? Me kuka yi? Kuna jira wai ai ta addu'a, na ce ku yi ta yi. Kun taɓa gani a cikin annabawan nan da na lissafa muku, waye ya shiga ɗaki ya dinga addu'a, Allah ka kawo mana sauƙi? Buga aka yi da su, gwarawa aka yi. Saboda haka duk ƙaryarka baka fi waɗannan annabawan ba, duk iya addu'arka baka kai su ba. To saboda haka ni a ganina yanzu bala'i ya kai bala'i. A duk duniya ban san inda ake cinikin mutum kamar yadda ake cinikin rago ko kaza, ban taɓa, babu a doron duniya. Kuma idan aka tashi kama ka, generals ɗin soja ma an kama su, wasu an kashe su, wasu kuma sai da suka ba da kuɗi aka fidda su. To bare kai, bare mu. Kun taɓa jin bandit ya ce a'a, wannan Kristan ne, ba zan kama shi ba, ko wannan musulmi ne? To maganar ita ce, ana zancen tsadar rayuwa. To ai da ya tsaya a tsadar rayuwar ma, kana da wato security, wanda shine number one a cikin harkar duk da ta shafi, wato wanda yake ba wa gwamnati isa a ce mata gwamnati, shine gwamnati ta ba wa al'ummarta tsaro. Duk gwamnatin da ba za ta iya ba da tsaro ba, babu ita, ba ta da amfani. Babu ita, ba ta da amfani. Hakkinmu ne, wanda da kuke da kuɗinmu ne, kuɗaɗen al'umma ne. Ba shugaban da ya zo, shugaban ƙasar da ya zo da kwabo. Na ji Remi matar Tinubu ta ce ai mu da kuɗinmu muka zo. Ta faɗa min sana'ar da suka yi suka samu. Akwai wasu suna saboda a raba kawunanmu, sai aka ce wai ai Tinubu ya yi Muslim Muslim. A'a, ya yi kansa wai subhanallah, Allah kai kaɗai ka sani, ya ce shi musulmi ne, amma fa bai iya fatiya ba. Shekara 80 ba kai sallah ba, saboda in baka iya fatiya ba, ai baka taɓa sallah ba. To kuma an ce daga baya kan cewar yana fifita Kristoci, har ana cewa ana Christian genocide. To duk wannan kalo-kalon mun san da ya je Plateau. To magana abu guda biyu za ku yi la'akari da shi. Na farko, ko da ya je Plateau, a airport ma ya tsaya, ya ƙi shiga gari. Bai karrama su ba. Na biyu, yana bari washe gari aka sake kashe su. Amma muhimmin abu shine, me isa baka hana a kashe su ba? Idan da gaske ne kana kan son su, me isa hakkinsu na ka kare su baka kare su baka bari ake ci gaba da kashe su? Abin da nake so ku gane shine, in ka ɗau arewa maso gabashin Najeriya, Da arewa maso yammacin Najeriya, kashi 90 daga cikin 100 na waɗanda aka kashewa musulmi ne. To mu daina bambanta rai. A gurin Allah rai rai ne. Ran Kristan, ran musulmi, ran kafiri, rai ne wanda Allah ya bayar, kuma yana kishin ran. Babu dole a harkar addini, haka Allah ya faɗa mana. Kai naka, in yi nawa. Ba inda Kur'ani Allah ya ce dole ku bauta ba. Amma ya ce ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, in kai kaza kaza ne, in kai kaza kaza. To saboda haka, ya ‘ya'yana ku na Gombe, maganar da zan faɗa ta ƙarshe ita ce, duk wanda yake tsoron kamu, to don Allah kar ya shiga kabari. Dan ba ɗaurin da ya fi shi, ba ɗaurin da ya fi na kabari. Yawwa. Saboda haka, mu sai da rai mu nemo ‘yanci, don ‘yanci ba na rago ba ne. Duk wani wanda yake neman ‘yanci, ya ce yana tsoron wani Allah ba Allah ba, ya ce a'a, kada su talauta ni, dama a cikin talaucin kake anyway, ko kuma a'a, kar a ɗaure ni, a'a, kar in rasa abin masarufi, to ka manta da ‘yanci, don ‘yanci ba na rago ba ne. Saboda haka, ni nasihar da nake muku shine in jaddada muku darajar da Allah ya baku a matsayinku na matasa, kuma ku gane sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ku gane doro kuka yi, azzalumai suna zaune a kai. Daga ran da kuka ce kun tashi, ba wanda zai hau doron bayanka, don ku ne tsanin, wallahi ku ne tsanin, amma ba ku gane ba. An sa kun raina kanku. In banga za a yi, ku za a ɗauko. Kuma da kun gama ranar rantsar da su, ba ɗan bangan da za ka gani a gurin ba. Za ma a sai a ce ‘yan ta'adda ne, kar a bari ma su shigo inda ma ake rantsarwa. To ku me ya same ku? Idan mutum bai muku ba, ku canza shi. Yanzu abin da ya faru a Osun ɗin nan, ai ya ishi kowa tunani. Wanda yake tunanin abin ba zai iya faruwa ba, zai iya faruwa. Matasan Osun, ku duba ku ga ɗan ƙaramin jiha. Gwamnoni fiye da 20 sun je na APC. Sanatoci da 'yan House of Reps sun fi su 80. 'Yan sanda, kwamishinan 'yan sanda guda nawa aka kai? 'Yan sanda da aka kawo da 'yan vigilante duk gashi an kawo su. To amma me ya faru? Da talakawa suka ce ba mu yadda ba. Tun ana ba su 5,000, aka zo ana ba su 15,000, aka zo ana ba su 50,000. Suna karɓa, suna sun gode, suna dangwala wanda suke so. Kuma ba wai dangwalawa ba ne kaɗai, suka tsare, suka kasa, suka raka. Ba su yadda ba, suka zagaye INEC sai da aka faɗi abin da suka tabbatar gaskiya ne. To ku me ya same ku? Ku me ya same ku? Kuna tsoron me? Ba 'yan sandan ne a garin? Saboda 'yan sandan sun ga yawan mutanen ya fi ƙarfinsu. Ɗan sanda da haukansa, idan za a yi general election, in Allah ya kai mu baɗi, ina tabbatar muku ba su da yawan 'yan sandan da za su zagaye ƙasar. Babu. Kowane local government ɗinta da DPO ta ƙwaya ɗaya. To 'yan sandan ma su nawa ne? Cin zarafin ma da ake wa 'yan sanda, akwai waɗanda ake zalunta ma a ƙasar nan kamar 'yan sanda? Wata nawa ake ba a biya su albashi ba? Ɗan sandan Najeriya shi yake siyan fa uniform ɗin da zai sa. Na yi aiki a Police Service Commission, na san wannan. Na yi part time a Police Service Commission. I was not, ni ba permanent commissioner ba ce. Saboda haka ko albashi ni ba a taɓa ba ni. Sitting allowance ake ba mu. Amma duk da haka mun yi iyayenmu. To saboda haka Shi kansa wanda yake cikin akuba, shi ɗan sandan ba shi da mata, ba shi da 'ya'ya, baya da tunanin ilimin 'ya'yansa, baya tunanin goben 'ya'yansa. Ba ga su nan suna yawo ba a ba su pension ba. Kowa yana ji a jikinsa, wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Idan ba za ku yi haƙuri da wahalar yini guda awa 24 ba, to Allah ma ba zai saurare ku ba, sai ku ci gaba da wahalar ku ta shekara da shekaru. Ubangiji Allah ya kubutar da mu, Allah ya kubutar da ƙasar nan, Allah ya muku albarka. Ku ji tsoron Allah, kar ku ji tsoron mutum. Wallahi mutum ba abin tsoro ba ne. Ni ina roƙon Allah, Allah kar ka haɗa ni da wanda zan ji tsoronsa, ka ɗauki raina kafin rana. Saboda tsoron wani Allah ba Allah ba, wallahi asara ce. Allah kake bukata da ranka, Allah kake bukata a kabarinka, Allah kake bukata ranar gobe kiyama. Shine dimin da'ima. Shi wanda kake tsoro ma shi kansa tsoron ka yake ji. Duk azzalumin duniya matsoraci ne, ɗayan gaya mu. Ɗan da kun ɗan tura za ku ga kun kada su. Saboda haka paper tiger in ji Bature. Damusa ce amma ta takarda. Da ka tura za ka yaga ta. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Amma sai ka yadda ka yi imanin cewar kai ka isa. Insha Allahu idan ka ce ka isa, ka wakkala wa Allah, wakkala wa Allah shine kai imanin shi shi kadai. Shi shi kadai shine abin tsoro. Ka tabbata cewar kai ba a diga diginka kake zaune, duk abin da kake ciki. In baka tashi ba, Allah ba zai taimake ka ba. Duk iya addu'a ku, duk addu'a ku, wallahi sai kun wa Allah yanda yake so zai muku yanda kuke so. Shi ya ce ka yaƙi zalunci. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama, ina karanta a cikin ɗaya daga cikin littattafan Usman Dan Fodiyo, yana cewa mulki zai tafi da kafirci, amma ba zai tafi da zalunci ba. Ya ce da musulmi azzalimi wanda kafiri mai adalci. Kusan kafiri shine fa wanda ya ce babu Allah, bai yarda da Allah ba. Ba ahlal kitab ba. Ahlal kitab shine Christian, shine Jew. Suna da daraja a cikin addininmu na Musulunci. Saboda dukkaninmu mun imani da Allah guda. To saboda haka, ya ku ‘ya'yana, addu'a ta ƙarshe shine Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Kuma Allah ya sa ku jajirce, ku kauda tsoro, ku cire shi. Idan kuka cire shi, kuka yi imani, kuma ba ku yi kwaɗayin abin da ya taka kara, rumbunku ne, daga cikin rumbunku ake fito muku da shi a baku. Ku karɓa ku yadda kuke so. Kuɗinku ne. Kuɗinku ne. Daman ba nasa ba ne, da ya baku ne. To shikenan, yanzu daga cikin rumbunku da aka sace, za a dawo maka da ɗan kaɗan. To banda mahaukaci, wa zai sake buɗe rumbun a kuma sata? To jama'a, salamu alaikum.